An haife shi, kamar yadda muka ce, ya tashi ya buɗe ido da wasu muhimman abubuwa guda uku. Ya buɗe ido da karatun Muhammadiyya. Ya yi karatun Muhammadiyya har ya sauke Alƙur'ani a gidan wani babban malami, shahararren malami a nan Argungu wanda ake ce Malam Mai Rubutu, wanda ya suna ƙwarai da gaske. Ya buɗe ido da noma, kuma noman shinkafa. Ya buɗe ido da sana'a, sana'a kuma ta masu hannu da shuni, wanda yake sana'a ce ta masu samu, wato rini, wanda a da an kai ma saƙa, an ka saƙa ma, duk abin da aka saƙa ma talaka kake haka kake sayawa. Amma in kana da hannu, kana da hali, sai ka kai a rine ma, wanda yake wannan rinin, kuɗin rinin nan ya fi kuɗin saƙan nan yawa. Shi yasa an ka rine ma, sai a shafa ma shuni ga wannan riga. In kana tafiya kana riƙa ta, to da an dube ka hannun ko da yaushe da shuni, sai a ce ɗan mai hannu da shuni kake, saboda darajar wannan riga. Mai girma Jarman Kabi, daga nan bayan ya yi wayo ya shiga makaranta, kamar yadda magabaci na ya faɗa, ya yi firamare a Ɗankoji, ya je makarantar sakandare a Yogi Bidda, daga nan ya je Polytechnic Birnin Kebbi, ya wuce Polytechnic Kaduna, ya je Usman Dan Fodiyo, ya yi karatu Jami'ar Usman Dan Fodiyo, kai sai da ya wuce ya kulle karatun shi har Jami'ar London, ya samu master's degree. A ɓangaren aikin gwamnati ya yi aika wurare da dama, wanda yake ya yi aiki a tsohuwar jihar Sokoto, a ma'aikatar ilimi, a ma'aikatar ayyuka da sufuri, a ma'aikatar gidaje da sauransu, a ma'aikatar kula da ilimin makarantun firamare, har aka raba jihar Kebbi. A taƙaice, sai da ya je Abuja bayan ya dawo daga Lagos, duk yana aiki a ƙarƙashin ma'aikatan ayyuka. Ya riƙa mukamai da dama, tun daga ƙaramin ma'aikaci har sai da ya kai darakta, ya kai manajan darakta a cikin wannan ma'aikata. A fagen siyasa ainihin sai da ya nuna bajintarsa. Mafi yawancin jam'iyyoyi masu haske waɗanda suka yi albarka, shi aka kafa su. Kuma ya yi takara manya-manyan mukamai a cikin waɗannan. Kai, mai girma Jarman Kabi, kasancewa shi ya fito daga cikin gidajen jarumawa, ya kasance kamar marayan zaki mai kashe makanshi nama. Kusan ya yi ɗawainiya kwarai-kwarai da gaske a cikin jam'iyyu, tun daga jam'iyyar ANPP, APP, CPC, ACN da sauran dai jam'iyyu waɗanda duka sun yi albarka. Kuma ya riƙa mukamai, ya taka rawa a cikin waɗannan jam'iyyu. Ya riƙa mukamin mataimakin gwamna, wanda yana mataimakin gwamna ƙashin kansa ya aje. Wani mawaƙi yana cewa da walaƙanci ga da shahada ga musulmi, don ba kunya ne. Wannan saboda shi a gidansu ko kuma a zuri'arsu ba su gadi ɗaukar raini ba. Yana nan rubuce a cikin tarihinsa. Duk abin da zai samu idan da walaƙanci sai dai ya aje shi, zai ba shi baya. A mai girma Jarman Kabi ya riƙa mukamai da dama, ya riƙa wato shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Kebbi. Kusan suka gama lafiya da mai girma tsohon gwamna, yana nan tare. Shekara 8 suka gama lafiya. Har Allah ya tarfa ma garinsa nono, wanda yake ya zo ya tsaya ya takara har ya samu wannan mukamin da yake kan shi a halin yanzu, wato sakatare na tsare-tsare a cikin wannan babban jam'iyya mai mulki ta APC. Ya zama ɗaya daga cikin 'yan gani kashe ni waɗanda suke ƙashin bayan samun nasarar mai girma tsohon shugaban ƙasa a ƙarshen kamfen na jam'iyyar APC lokacin da mai girma Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa. A taƙaice, kamar yadda ana zata lokaci ya yi, ba zan aje ba sai na faɗi cewa duk waɗannan abubuwan da ya yi, to mai girma Jarman Kabi sai da nuna godiya ga Allah, yana taimakon addinin Allah. Ya gina masallatai bai san iyakarsu ba, mu shaida ne. Ya gina islamiyoyi saboda Allah, saboda addinin Allah, saboda Allah ya taimake shi, ya taimaki addinin Allah.
Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan munasaba, a wannan taro. Muna iya walima, muna iya karramawa, muna iya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan matsayi da kuma mukami da Allah ya ba mai girma Jarman Kabi Dr. Suleiman Muhammad Argungu, wanda yake shine babban sakatare na tsare-tsare na jam'iyyar APC ta ƙasa. Allah ya ba shi wannan mukami Kuma wayannan 'yan wannan jiha da 'yan wannan local government da masarauta su ga ya kamata su karrama shi kuma su nuna godiya ga Allah. To da yake ni ma ɗan jihar Kebbi nake, ɗan Argungu, to mu ne muke wannan aiki. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan matsayi da Allah ya ba Jarman Kebbi. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya ƙara maka taimako.
Allah Madaukakin Sarki mai kowa da komai, wanda a cikin ikon shi ya ɗaukaka bawan shi, wanda dalilin shi muka taru na mu nuna godiyarmu ga Allah, kuma gode wa dukkan waɗanda suke da hannu kan wannan matsayi da Allah ya kai wannan bawan Allah kan shi. Kuma mu kira gare shi ya ji tsoron Allah kuma ya ci gaba da gode wa Allah kan ɗaukaka da ya mashi. Allah bai tozarta ka ba Jarma, kada ka tozarta Allah ko bayin Allah da sa baya gare ka. Ka gode mashi cikin dukkan al'amari, ka waiwaya inda aka fito da matsayin da ya baka yanzu. Ubangiji Allah shi maka jagora kuma ya hore maka ka ci gaba da aiki na alheri da hake, wanda ke ba shakka shine takin da Allah ya sa koyaushe sai dai ka yi gaba. Allah ya sa amfana. Mai girma gwamna da dukkan shugabanni da aka zo nan, muna godiya ƙwarai da gaske kan wannan karamci da aka yi mana.
Kuma amini na Dr. Suleiman Muhammad Argungu, Jarman Kebbi, National Organizing Secretary na jam'iyya, kuma chairman na kamfanin gwamnatin tarayya wanda ke zirga-zirga na saida da saye da sayaswa na wutar lantarki. Jama'a da suke wurin nan gabaki ɗaya, salamu alaikum. Na farko dai zan biyo sawun waɗanda suka yi magana na farawa da wa Allah godiya da ya nuna mana wannan taro na karramawa ga Dr. Suleiman Muhammad Argungu, kuma har Allah ya sa taron nan ya samu wakiltar gwamnan jihar Kebbi, ko da yake ba abin mamaki ba ne da na san irin ɗimbin mutuntawa da gwamna yake da zuwa ga Dr. Suleiman Muhammad Argungu. So muna ƙara wa gwamna godiya kuma muna mai murna don wannan nasarar shi ce. A zamanin shi ana ta samun ɗaukaka iri-iri jihar Kebbi. 'Yan Kebbi na ta samun ɗaukaka, don haka shi ne na farko da ya kamata a yi wa murna da mataimakin shi da kuma mai martaba sarki da muƙarraban gwamnatin shi baki ɗaya, da na manta da tsohon gwamnan jiha, Dokta Sa'idu Nasamu Ɗakingari.
Thank you so much. Symbol ne kawai. Godiyar mu Allah ne ya sani. Kuma muna roƙon shi ya dukkan buƙatar shi a madadin dukkan 'yan uwa.
To na farko dai ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala na rayuwa da ya ba mu da lahiya kuma ya gwada mana wannan lokaci. Ina godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na amincewa da ni ya bani jagorancin wannan kamfani mai muhimmanci. Mai girma gwamna, mai girma minista, duk wanda ya sa hannu na samu wannan, ina godiya. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu da sauran 'yan uwana 'yan kwamiti na APC na Argungu Local Government suka shirya wannan gagarumin biki a kaina, ina musu godiya ta musamman. Sauran 'yan uwa da masoya duka ina gode ma kowa, Allah ya saka ma kowa da mafificin alheri. Domin abu ne wanda aka shirya, baka roƙa ba, baka ce kana so ba. Ni na ba su ƙwarin gwiwa da kila tuni an yi wannan abu, amma ina ta ɗari-ɗari da shi da sauransu, amma su kuma suna ta matsawa. So saboda haka aka amince mai girma gwamna ya sa rana, yau kuma gashi mai girma gwamna duk abin da yake yi ya bari ya zo ya buɗe dare da mu. Haka minista kuma zai zo, bai shi zo shi kaɗai ba, ya zo da duk makarraban shi da minista, kwamishinonin shi da sauran masu ba gwamna shawara da samun local government. To kaga wannan ba ƙaramin abu ne ba, abu ne wanda aka girmama mutum. Ina godiya gare su da fatan Allah ya yi mana jagora.
Allah ya ba mu ikon sauke nauyin Allah.
Wani tabbaci za ka ba al'ummar jihar Kebbi da ma Najeriya domin gudanar da aiki?
Tabbacin da zan ba su dai da cewa shi ko ne al'amari na Allah ne. A sha'anin wutar lantarki abu ne wanda ya daɗe da lalacewa, kuma ba abu ne wanda za a iya yi na yau ko gobe a ce an gyara ba. Amma an gaya min dalilan da ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ni wurin nan, kuma na duƙufa tun kafin in je domin in san matsalolin da ke ciki da abubuwan da ke nan da kuma shawarwari da masana ne da za a iya warware waɗannan matsaloli cikin ikon Allah. Kuma mun fara, muna nan a kai, ba da daɗewa ba za mu tabbatar ma 'yan Najeriya da cewa za a samu wutar lantarki tsayayya kuma mai sauƙi, wanda yake ba irin yanzu ba, wanda yake ga tsada, babu bil, babu mita, amma ana karɓar kuɗin 'yan Najeriya, kuma babu isasshen wadataccen wuta.